Abin da muke faɗa lokacin nan, ilimi, ilimi, ilimi. Amma yanzu sai mun kawo zaman lafiya a Najeriya. Wannan zaman lafiya ya zama wajibi. Babu wani abu na alheri za a iya cimma in ba an samu zaman lafiya ba. Mun sani sojojin Najeriya na sama, na ruwa da na ƙasa sun yi kaɗan. Yanzu ba mu da sojoji 250,000, ba su kai 250,000 ba a ƙasa. Saboda haka mu mun ɗauki niyya, bayan mun yi safiyo, mun zazzaga, mun ga duk abubuwan da suke a ƙasa, mun shawarar za mu ɗibi matasa 'yan Najeriya. Kuma mu mun gansu ma a dukkanin jihohin nan da muka je. Waɗansu ma kamar sun san muna neman ɗaukar soja, sai ka ga yaro ya cire rigarsa yana yawo, sai dantse in ce wannan ya dace da sa shi a sojan Najeriya. Waɗannan mu lokaci ƙanƙane za mu tsotso yara daga cikin titi wanda suke a ƙasa, wanda za su zo su taimaka mana. Za mu ƙara yawan 'yan sanda su ma daga kusan 230 da muke da su a halin yanzu, su ma mu kai su kusan miliyan 1. Za mu ƙara yawan SSS da civil defense da sauran jami'an tsaro su dace da yawanmu, su dace da zamani da kuma inda muka samu kanmu a halin yanzu. Da yawa wa'annan sojoji da sauran jami'an tsaro za mu ɗora su a kan layi na tabbatar da cewar an horar da su, an koya musu duk abin da ya dace da kishin ƙasa, da tabbatar da gaskiya, da tabbatar da cewar talaka an kare shi ko a gida ko a hanya ko kuma a duk inda yake, wanda dama shine babban aikin gwamnati. Duk wata gwamnatin kirki aikinta kenan, ba a Najeriya ba, a ko'ina a duniya. Saboda haka wannan sojoji da sauran jami'an tsaro, bayan an kawo zaman lafiya, za mu yi amfani da su ta gurare da yawa, musamman wajen hanyoyi, musamman ma aikin noma a waɗansu gurare. Yanzu kamar irin su Birnin Gwari ɗin nan, irin su Sambisa da sauran gurare a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Niger da sauran gurare irin su Katsina da ko ina ma da muke da shi, musamman arewa nan inda muke fama da irin waɗannan masifu, wanda ya kamata a ce gwamnati bai kamata shugabanta ya bacci, kai ko murmushi ma bai kamata shugaba ya yi ba a cikin wannan hali da muke ciki. Banda wannan, akwai tsare-tsare wanda yake na ilimi, wanda kowa dama san mu akan harkar ilimi, musamman a arewa. Mun yi tsari iri-iri a lokacin muna gwamnati, yanzu mun ɗora a kai. Shine muka ce yayin da muka hau kan gwamnati, babu wani ɗalibi, babu wani yaro da zai tafi ya je a ce to sai ya sai fom na JAMB, sai ya sai fom na WAEC, sai ya sai fom na NECO, sai ya sai fom na wani abu da zai tafi daga wannan makaranta ya tafi waccan. Wannan mu a gwamnati mu ne za mu biya wa'annan kuɗaɗe, ma'aikata su yi aiki. Yaro da ya cancanta, ko irin wa'annan manyan mutanen ne da ake magana, ko 'ya'yansu ne wanda suka ɓata ƙasar, inda sun ci sun ci, ba mu da matsala da su yaran. Haka kuma 'ya'yan talakawa dama su an namu. Waɗannan mutane za mu tabbatar da cewar ɗan talaka ya tafi ya je ya yi ilimin da ya kamata tun daga ƙasa har ƙarshen ƙarshe a ƙasar nan ko kuma a ko'ina a duniya, domin ya dawo shi ma ya kafa tsari a unguwarsu, a gidansu, a jiharsu, domin tabbatar da cewar al'umma sun yi rayuwa mai kyau. Kuma muna ganin a cikin tsare-tsarenmu maganar shaye-shaye ɗin nan, ga yara da yawa suna shaye-shaye. Wannan shi sa za mu yi manyan makarantu a kowane sashi a wannan ƙasa, domin yaran da suka riga suka samu kansu a cikin shaye-shaye a warkar da su kamar yadda muka yi a Kano, a sama musu makarantu, a sama musu aikin yi. Kuma a cikin wannan tsari da muke da shi, ilimi mun tsara shi yadda yake kowane ɗan mutumin da ɗan talaka a Najeriya baya buƙatar a ce babansa sai yana da naira 1 karatu dai ɗansa zai tafi je karatu. Wannan dama ce wacce mun tabbatar da ita da cewar muna da isasshen arziki a wannan ƙasar, kamar inda muka yi a Kano. In mun ka faɗa haka, wani wanda bai san abin da muka yi ba sai rinka ɗauka kamar wasa ne. Amma wanda ya zauna a Kano, duk wannan abubuwa mun riga mun yi su. Mun yi ilimi kyauta tun daga firamare zuwa sakandare zuwa jami'a, matan sun samu aikin.
Dawo baya maganar a tsaron nan, musamman a yankin arewa da yake shi ne ke ci mutanen arewa Matsaloli kama daga Boko Haram, 'yan ta'addan daji da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma satar shanu haɗi da hana noma, kiwo. Wani yunkuri kake da shi domin daƙile waɗannan matsaloli, musamman ga mutanen arewa da yake shine ya hana su sakat?
Maganar tsaro a wani a arewa da ma Najeriya gabaki ɗaya, mu muna ganin abu ne mai sauƙi. Akwai mutane waɗanda suke ikirarin cewar ba a yi musu daidai ba. Kowace ƙabila ce, kowane addini ne, ba ma a arewa ba, duk a Najeriya, mu za mu zauna da su, za mu yi magana da su. Abin da za a iya maganin su, za mu yi maganin su. Wanda suka yi da za su ajiye makaman su zauna lafiya, kowa ma ya zauna lafiya, ba mu da matsala da wa'annan. Amma na son tabbatar ma 'yan Najeriya cewar tsarin da muka zo na wannan jami'an tsaron, ran da ma muka fara, wani an ce ya riƙe bindiga ya tafi daji, na tabbata zai tunanin cewar abu ne mai matuƙar wahala a gurinsa. Ai matsalar da muke samu da ita a ita shine in kana sana'a kana cin riba, ai gobe ma sai ka ƙaro jari ka ci gaba da yinsa. Amma inda ka gane babu riba a cikin harkar, a tabbata su ma da hankalinsu da sauransu, in mun ba su dama su ajiye makamai, matsalolinsu da suke da shi, ka ce baka da makaranta, baka da asibitoci, baka da hanya, baka da kaza, ana ma aikin gwamnati. Saboda haka za mu duba wannan duka a warware yayin da muke horar da ma'aikatanmu. Yayin da muka kai lokacin da muke ganin duk wani wanda za a yi magana da shi ta daraja ta mutunci an yi, to shi kenan kowa sai kama aikinsa. Wannan na son tabbatar maka da cewar abubuwan da ake gani yanzu a Najeriya, musamman mu a nan arewa, domin a arewa ne muke fama da irin waɗannan matsaloli, matsala ta jahilci. Dama jahilci tafe yake da fatara, ba tafe yake da irin wannan faɗace-faɗacen da rigingimu na bandit da sauransu, tafiya yake da dukkanin abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Shi sa ga mun mai da hankali wajen harkar ilimi. Ilimin nan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ina son tabbatarwa da jihohinmu na arewa gabaki ɗaya na cewar in Allah ya wargi wuri shi kai, duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewar Najeriya ta zauna lafiya, za mu yi shi, kuma shi ne dama aiki na farko kafin ma a je harkar ilimi, kafin a je harkar noma, kafin a je harkar hanyoyi da railway da sauran abubuwa. Wannan shi ne na fari.
To wata matsala kuma da ke addaban al'umma arewacin Najeriya yanzu haka kuma yake ci mata tuwo a ƙwarya shine batun almajirai, raraka, tumasanci da kuma batun 'yan gudun hijira. Da yanzu ake ganin akwai 'yan gudun hijira sama da miliyan 10 waɗanda yaƙin Boko Haram da irin waɗannan yaƙe-yaƙe ko kuma ta'addanci yake addaban waɗannan al'umma. Wasu wuraren sun zama kufai, babu ma jama'a a cikinsu. Shin wani mataki za ka ɗauka idan ka ci zaɓe domin magance matsalolin 'yan gudun hijiran nan da kuma yadda waɗannan mutanen za su koma yankunansu domin gudanar da rayuwar da suka sama ta yau da kullum?
To gaskiya dama shi ta maganar 'yan gudun hijira, ai dama rashin zaman lafiya ne ke kawo ta. Kuma mun yi bayani akan yadda za mu tabbatar da cewar an samu zaman lafiya. Za mu haɗa kai da dukkanin al'umma da ya kamata. Kuma akwai tsari muhimmi wanda muka saka a cikin tsarinmu. Wannan tsari ko shine tsarin CRC kamar da muke faɗa a Kano, amma muna maganar CPRC, Community Participation and Orientation Committees, wanda za mu yi guda ɗaya a kowace ward. Muna da ward 8,809, kowace za mu sa mata mutum 11, kuma wannan mutane 11 sun haɗa da sarki a gurin, mafiya yawa a nan arewa kamar dagatai ne. Sannan akwai jam'iyyar NNPP da kuma babbar jam'iyya da take tare da ita a wannan ward. Sannan akwai shugaban PTA, shugaban iyayen ɗalibai kenan, ƙungiyarsu. Akwai za a zaɓi shugaba wanda ake ganin ya fi kowa taimakawa al'umma, wanda shi aikinsa dama shi ne taimako na al'umma a wannan guri. Za a ɗauki liman ko clergy a waɗansu guraren wanda suke su ne shugabanni, su ne manya, ya fi dacewa a sa a wannan gurin.
Akwai shugabannin ɗalibai, akwai shugabannin mutane waɗanda suke da buƙata ta musamman da sauransu da sauransu, mutum 11 ne. Wanda waɗannan mutane gwamnatin tarayya ita ce za ta ba da kuɗi mafi tsoka wajen tafiyar da ayyuka a kowace ward. A kowace ward ɗin nan za mu ce su duba harkar ilimi, inda makarantu suke babu kyan gani za su gyara, inda asibitoci ko clinic ko dispensary yake mara kyau, ƙananan asibitoci shi suke so su gyara, ko kwalabati, ko ɗaukan malamai a wannan makarantu da wanda suke wannan unguwa ko ward, duka abin da suka ga ya dace su yi shi za su yi da waɗannan kuɗaɗe, illa iyaka abin da suka yi su ba da rahoto na cewar ga abubuwan da suke a wannan guri. Wannan ya biyo yadda muka ga mun samu nasara a Kano wajen CRC na Kano, wajen ci da yara. Wanda suke ganin za su ci da yara za su ci da yaransu, wanda suke ganin za su yi musu uniform za su yi musu uniform, wanda suke ganin za su yi musu kayan karatu za su yi musu kayan karatu. Kuma za mu ƙarfafa gwiwa ga dukkanin wa'annan mutane irinmu da muka samu dama muka shigo alƙarya, lalle kowa ya koma gida ya je kula da ƙauyukansu da garuruwansu da unguwanninsu a cikin birane. Wannan yana da matuƙar muhimmanci domin wasu sun ma shagala, sun manta daga inda suka fito, suna nan suna yin abubuwa, sun ɗauka kowa yanzu hankalinsa a kwance yake, kowa yanzu jin daɗi yake. Za mu ƙarfafa wa local government da state su ba su goyon baya, amma ba lalle ne wanda baya son ya taimaka musu, dama aiki ne kuma kwamiti ne, kuma kwamitin nan mun kafa shi ne domin lokacin da muke yi, ba wai mun kafa shi ne wani tsari na wata gwamnati ko wani abu ba. A'a, muna sauri ne domin mu tabbatar da cewar mun kawo gyare-gyare cikin gaggawa, ko ba abin da za mu yi da ya wuce wannan. Makarantun firamare yanzu in ka zaga jihar nan, ƙasashen nan gabaki ɗaya, da wahala musamman a arewa nan ka je makarantu uku huɗu ka tarar da su lafiyar su kalau. Waɗansu sun ruguje gabaki ɗaya, wanda irin ta ce a Ɗorawa, Nasarawa State, muka je lokacin da lokacin 21 ga watan 10, shekarar makarantar 30 da rugujewa, babu wanda local government musu ba, state government musu ba, federal government da ba ko bata ba san da gun ba. Wannan shi ya sa wannan abu da muka gani da abin da muka gani a Kano, muka ga ya kamata mu ba da kuɗaɗe a ward a tafi a je a gyara muta wannan. Ko muna so jama'a su ɗauki wannan makaranta da wa'annan aikace-aikace a matsayin nasu. Kafin mu soma wannan a Kano, kullum kwanan duniya idan kwano ɗaya ya tashi ko taga ta soma rawa, wani ne a ƙauyen ma zai je ya ɗauke domin kayan gwamnati ne. Amma da muka fara CRC, wani ya kawo yashi a jakinsa, wani ya kawo katako ko ya tafi ya je kafinta ne ya buga katako, wannan ya so kaza, haka ake muka gyara makarantunmu, kuma ba wanda zai tafi ya je ya taɓa wani abu a makarantar, domin kowa ya yarda wannan makaranta ta mutan garin ce, kuma kishi ya shigo. Saboda haka muka samu nasara a Kano. Duk wannan abubuwa muke so su muke so mu tabbatar da cewar dukkanin abin da ya dace a yi an yi shi domin a sami tsari mai kyau. Kuma in kana aiki da mutane da yawa, ai kaga kowa zai ga gwamnatin tasa ce. Matsalar da gwamnatin nan take samu shine shugabannin gwamnati suna can saba'a samaniya, mu kuma muna nan da mu da talakawa mu muna ƙasa, muna suna can sama suna ganin muna nan a ƙasa. In banda yanzu zaɓe da ya taho suka soma zagawa, alhamdulillah sun soma zagawa, sun soma ganin sakamakonsu a gurin talakawan Najeriya.
To, Distinguished Senator Rabiu Musa Kwankwaso, manazarta na yawan cewa Najeriya ba ta da haɗin kan da aka santa da shi dama can. In ka yadda da wannan bayanai nasu, wani mataki za ka ɗauka wajen ganin an haɗa kawunan 'yan Najeriya saboda ko da ba komai kuma ku samu ku ci zaɓe a yadda ya kamata?
Duk wanda kika ji na suka 'yan Najeriya bai gane ba ne. Mu da muka gane mun sani babu wata ƙasa wacce take da al'umma masu haƙuri da hukuma kamar Najeriya.
A Najeriya ne za ka yi komai, shikenan sai a shiru, babu amsa. Najeriya ne za a kashe mutum ɗaya, a kashe mutum 100, sun kashe mutum ɗari nawa, shikenan kamar kaji, kamar agwagi an kashe, shikenan babu wata magana. Wannan ba za ka same shi a wata ƙasa ba. A Najeriya ne mutane za ka yi ta cikin kai ta kugi, da safe ya kugi, da rana ya kugi, baka san ma yadda za ka ci abinci ba, ka san maganin abinci ne ba ka da shi, baka san da za ka samu mutum da ya yi haƙuri. A Najeriya ne mutane ga sunan duk inda ka zaga, wani ma ka gan shi ya daga kai yana kana zaton wani taurari ke kirgawa, a wata duniya yake daban, bai ma san abin da yake ciki. A Najeriya ne yayin da muke zaune a nan a cikin wannan ƙarƙashin wannan lantarkin, wasu suna nan su da lantarki ba su taɓa jinsa ba ma, ba su ma san, ba su taɓa kwana a ƙarƙashin lantarki ba, kuma zuwa zan suna rayuwarsu. Irin wannan mutane ma sun hana su ma zaman lafiya a hakan. A Najeriya ne za ka ga yaran mu ga su nan ba aikin yi, ba komai, sun shiga shaye-shaye, kusan ba wanda idamu, ba wanda yake yin magana, babu wani. Wannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya ɗaukan alhaki ne a gurin shugabanni su ɗora wa 'yan Najeriya laifi. 'Yan Najeriya suna da haƙuri, suna da mutunci, suna da daraja, kuma na tabbata kullum kai daɗa wayewa ake. Shi ne yasa muke ganin Allah ya yarda za mu haɗu da mutane waɗanda suke son a kawo canji. Domin shekarar zaɓen nan zaɓe ne tsakanin waɗanda suka yarda da abin da ike faruwa kuma suke so a ci gaba da shi, da kuma mu da muke cewa abin da ake yi yanzu ba daidai ba ne. Saboda haka muna so mu canja, a kawo ci gaba, a kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya, yara su samu aikin yi, a daina shaye-shaye, a daina kashe yara, ya kasance sun samu abubuwa waɗanda suke zai taimaka musu, ya taimaka wa rayuwarsu, ya taimaka wa al'umma gabaki ɗaya.
Ci gaba.
Wasu yankunan Najeriya, musamman kudu maso gabashin Najeriya, na fuskantar matsala ta 'yan aware, misali na IPOB da kuma ESN. A shin wani irin hanyoyi za ka bi domin ganin wato ka magance irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe idan Allah ya baka nasara ka zama shugaban ƙasa?
Za mu je ga audience.
Mu tsarinmu kamar yadda ka sani, duk wani mutum da yake da wani ƙorafi za mu zauna da shi, za mu yi magana da shi. Kuma abin da yake faruwa a jihohin Najeriya gabaki ɗaya shine ko ina da matsala. Amma kamar inda kowa ya sani, laifi ba shi da uba. In dai abu ya lalace, to sai kai ta ganin ana yawo da laifi, wa za a ɗora wa laifi. Yanzu su wannan mutane wanda kai magana, mutane ne wanda suke ganin kamar ba a yi musu daidai, kamar ba sa samun abin da ya dace, saboda haka ne suke neman su tafi. Na tabbata duk wani inyamurin da yake wannan ɓangare, wanda ga su nan da yawa muna tare da su a cikin ɗakin nan, ba ra'ayinsu ba ne a ban Najeriya, amma sun shiga wani yanayi ne na ɓacin rai da suke ganin ana yin gwamnati babu su, ana yin wasu abubuwa babu su, saboda haka ne su a ƙyale su ma su je su yi nasu. Da yawa abin da ke faruwa kenan. Amma mu abin da muke cewa shine, yayin da ka jawo kowa ana yi da shi, ba zai buɗe baki ya ce duka ɓangaren jami'an tsaro ko duka ɓangaren zartarwa ko duka ɓangaren kaza ba a yi da mu ba. Ita gwamnati dole kasance tana sauraro. In an ce da kai ka cika tsawo, ya za ka yi da kanka? Dole ka haƙura. Ko ka cika rashin tsawo, kaga wannan ba lai ba aikinka ba ne, ba yadda za ka yi da wannan. Amma an ce da kai shara ta cika gari, ai sai ka ɗauko yan kwasan share su kwashi. In an ce da kai babu waye a cikin jami'an tsaro, ai sai ka saurara ka duba ka gani waye ya cancanta ka kawo shi a cikin haka ne. Duk wannan abubuwa na tabbata idan aka yi, ba ma ƙasar Inyamurai ba, da dukkanin ƙasashe na kudu, arewa ma za ta zauna lafiya. Ai ka ga mu yanzu a arewa wacce muke magana ta nan, saboda waɗansu abubuwa da suke faruwa na rashin jin daɗi, waɗansu gani suke a arewa a raba muke, mu daban, wannan suke musulmi, kiristoci daban, ƙabila kaza daban. Ai duk matsalar ce da take faruwa. Kuma in ka zo ka gaya ma wani, oke kai kirista ne, musulmi na mulki, Babu kaza, babu kaza, babu kaza naka a guri, wani sai ga kamar haka ne. Ko an waɗansu 'yan ta'adda sun je sun kashe mutane a gari kaza, to shi kenan sai a ce gashi. Kuma an shigo da wani tsari da ike laifi bai da uba, in an kashe sai a ce kabila kaza ce, kabila kaza nan, sai kaga an tafi an je da su da abu kayayyakin su, an afka musu ba tare da an bi tsari na hukuma an je an bincika an tabbatar ba. Duk irin wannan abubuwa rauni ne na gwamnati. Yadda aka samu gwamnati mai kwari wacce take za ta kawo hukunci, ba wani wanda zai shiga dan an je an kashe mutum ɗaya, tun da ka san za a bi haƙƙi. An kashe mutum ɗaya, da a ƙauyen mu aka kashe mutum ɗaya mutu, an kashe mutum ɗaya, duk garin gudu za a yi, ana tsoro. Amma yanzu ka gani yara saboda abubuwan na ta tafiya, wani ma zuwa yake na neman ya ɗauki waya a cikin aljihun wanda aka harbe, wani ƙoƙari yake je gani ko da kuɗi a aljihunsa. Imani ya fita, tausayi ya fita, wataƙila saboda yawan gani, wataƙila saboda shaye-shaye. Wannan abubuwa dole sai an gyara su. Arewan nan guda ɗaya ce, ko musulmi suna so ko musulmi ba sa so, ko kirista suna so ko kirista ba sa so, arewa guda ɗaya ce. Kuma za mu haɗe ta mai aiki ga baki ɗaya da kowace ƙabila da kowane addini, a ba kowa damarsa, yara su tafi makarantu. Kuma dama mai haɗa mu ai zama inda muke guri ɗaya muke arewa, ba tsallake aka ɗauko wata ƙasa daga wani guri aka ce ki dawo arewa a wani ɓangare na guri, a'a, dama Allah ya haɗa mu. Sannan kuma sai waɗansu abubuwa suka zo suka haɗa mu. Fatara tana arewa, jahilci na arewa, cututtuka suna arewa. Duk abin za ka faɗa, faɗace-faɗacen nan a ina ake? A arewa ake. Duk su ne waɗanda suke za a zo da an saita abubuwa sun tsaya. Kirista zai gaishe ba za ka yi tunanin wannan kirista ne ko kai musulmi ne. Irin lokacin sallah ya yi, musulmi mu tashi mu tafi je mu sallah mu. Yanzu ma haka muke yi, ga kiristocin nan duk muna tare da su na arewa har na kudun ma. In lokacin kuma Kirsimeti ya zo, in lokacin Lahadi ya zo, da ka duba ka ga yanzu ƙarfe 9, 10, 11 suna coci, shi kenan sun gama su dawo a zo a ci gaba da. Amma matsalar da aka samu shine da yawa an nuna ko mutane sun ga alamar cewar akwai matsala, shine bango ya tsage, har waɗansu daga waɗansu gurare za su zo su ce ku 'yan ku addini kaza kuke yi, ku zo mu haɗu da ku. Kuma mutane da ba sani ba, mu da muke shiga rigingimin arewa, muke zuwa jihohi a kudu, har ƙasashen waje muke zuwa akan irin wannan rigingimu. Duk wanda ya tsallaka kogunan nan ya shiga kudu, in wani abu ya taso, dukkaninsa sunansa Hausa. Ba wani lokaci ka addini kabila ka kaza, kai ka tsani Hausa a ƙauyenku, ko ka tsani Fulani a ƙauyenku, ko ka tsani kabila kaza a ƙauyenku. Yanzu in ka je can, da ku da su duk ɗaya ne. Duk mutanen da muke fitowa da su daga kurkuku, wanda aka je aka kulle su saboda rashin gata da ƙiyayya, dukkanin sun zo ka tara su, in ka tambaye shi, wannan zai ce sunansa kaza, sunana Muhammadu daga Jigawa, wannan fa kai daga Sokoto, wannan kai daga Plateau, John, John ne sunansa, John, eh, kamar yana jin Hausa, John sunansa, wannan yana sunansa. Duk haka ake tafiya. Amma wani zai kawo daga ɓangaren wanda kuma suke wannan, sai kuma a zo a ce a'a, ai kai daban ne, kai kuma daban, sai musu daɗi a haka. Saboda haka dole arewa sai mun zo mun haɗu. Kuma ina so in godewa talakan arewa. Talakan arewa shine yake zaɓen shugaban ƙasa. In talakan arewa kuma ba shi da wani ubangida, shi ba shi da wani shugaba, shi kuma baya zuwa mitin, ba a kiransa mitin, a iska yake shaƙa. Wane ne masa daidai? Wane shi ne masa daidai. Kuma idan ya ɗauki layi, babu wani mai wani kuɗi ko mai wani mulki ko wani shugaba, wani yana tura ƙirji wai shi ne shugaba, su ba shi ba ruwansu da ba su ba san su ba. Saboda haka muke gode Allah, masu zaɓen arewa, masu zaɓe a arewa, talakawan arewa da suke neman mafita ga baki ɗaya sun yanke hukunci. Shi sa duk inda ka shiga a arewa ne, sai dai ka ji ana maganar, ko dai ka ji an ce Kwankwaso ko NNPP ko Kwankwasiya ko sunan dai da ake dai, duk maganar dai guda ɗaya ce, jama'iyya ce ta NNPP. Kuma su ba ƙarƙashin kowa suke ba. Abincin ma ba samu suke wanda zaka ce zaka daina ba su abincin. Dama a haka suke tafiyar da rayuwarsu, su je su yi noma, yanzu an hana su noma. Su so kaya a Kano su kai ga an hana su zuwa Kano. Su sai kaza daga guri kaza an hana su. ‘Ya'yansu makarantar ta rubuce. Saboda haka muna gode wa Allah da ya kawo mana dimokuraɗiyya, da ba gado ba ne mulki, Ban za ta ce wani APC ta gada ko PDP ta gada. In ma da gado a ciki, zai mu ce mun fito daga gadonmu, daga PDP, daga APC, mun fito da su mun kawo mu. Saboda haka dukkanin waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke dole sai mun zo mun haɗa kanmu a arewa, mun yi aiki tare, mun so juna. Me amfanin kai ka je ka sami makocinka? Me amfanin ka je ka kashe makocinka? Sai kuma me? To shi kenan ka kashe shi, ba mamaki kuma ni yana kai ma ina nufin zai zo ya rama. Me amfanin a zo a kashe ka? Duk wannan abubuwa ne za mu tara jama'ar arewa, za mu tara mutanen Najeriya, ni magana da su. Babu wani kuma gaskiya an kafa ta kowa sani, kamar NNPP ne, wa yake cewa ba gaskiya ba ce? Kowa ya dai ta ce amsa da ka faɗe ta an san cewa ita ce ba ma magana.
Sanata, wani maganar ilimi, tun da kake bayar da misalai kan abin da ya shafi ilimi, domin shi ne kashin bayan ci gaban kowace irin ƙasa. Amma musamman ilimin a makarantun gwamnati yanzu yana neman zama tarihi. Ga kuma wata matsala da ke ci ma musamman ɗaliban jami'a tuwo a ƙwarya na maganar yajin aiki yau, gobe, jibi. Ta yaya za ka shawo kan wannan matsala domin ganin cewa ilimin ya inganta kuma ƙasar nan ta ci gaba?
Ai mu a NNPP abin da ASUU ma suke faɗa, mu ma tuntuni shi muke faɗa tun kafin ma su so mu faɗa. A cikin littafinmu dama mu ba ma za mu fara cewar ka san mu da muke siyasa, a kowanne suka gane, a kowanne ba su gane ba. Haka ma masu zaɓe, a kowanne suka gane da wanda ba su gane ba. Da yawa daga cikin mu a National Assembly ne sai a tashi a ce mun yi doka a gina jami'a a guri kaza, a gina jami'a a guri kaza, a gina polytechnic, a gina College of Education, a gina kaza, a gina kaza. Duk wannan abubuwa abubuwa ne wanda yanzu mun kai bango. Abin da muke so shine mu gyara jami'o'inmu da manya-manyan makarantunmu, yanda ba daga Ingila ko Amerika ko Faransa ka zo ba, duk inda ka zo a duniya ka shiga zaka ce wannan ita ce jami'a, wannan ita ce polytechnic, wannan ita ce College of Education. Ba ana karatu kafar yaro ɗaya tana waje akan taga, kafa ɗaya tana ciki, ku kenan guri ya cika, shi kenan yaro babu kuɗin da za a yi kaza, babu takardu iri kaza, littafi babu, lantarki babu, wane ne. Wa'annan abubuwa za mu tsaya mu tsara su, mu inganta su. Amma ina son gaya maka, rigima ba ASUU ne kawai ba. Mutane in dai shugabanni ba su tsaya akan gaskiya ba, ko ana zargin su da ba sa yin gaskiya, to ba za su zauna lafiya ba. Ai abin da yake faruwa shine ana ganin mutane, kasan kuɗi ba sa ɓuya da yawa, ga su nan an kwashe kuɗin kaza, an ce an ba da kwangilar kaza, an ba da biliyan kaza, sai ka ji an ce an ƙara ninkawa, an sake ninninkawa, an kaje gurin aikin kuma sai ga shi bai ninka ba, ba inda aka je. Wannan ita ce take ba mutane haushi. Amma idan shugabanci ya fito ya buɗe hannunsa, aka ga hannunsa fes yake, babu wata magana, tun daga shi kansa har iyalinsa har abokansa, an bincika an duba, domin sata gwamnati ba a yi mutum ɗaya. Duk sanda za ka yi sata, inda ba amuro ba ne za ka ɗauki bindiga ka tafi ka je ka harbi treasury ka ɗiba ba, sai ka yi magana da akanta, sai ka yi magana da waye, sai an haɗa baki da sauransu, kuma dole magana ta. Amma in ka san tsarinka tsari ne na daraja, tsari ne na kishi, na son ci gaban mutane, kai ko kuskure aka gani sai a ce ai kar ku damu, akwai abin da yake nufi. Wannan shine tsari. Saboda haka dole gwamnati sai ta sa abin da bature ke cewa confidence, a yi ma yadda da kai. Amma ba a yadda da kai ba, in ka yi dariya cewa za a yi mutane dariya kake musu. In ka ɓata rai sai a ce kuma kai duk abin da ake ma da zaman lafiya da kaza da kaza ma kai ka ɓata rai. Saboda haka babban abin da za mu yi shine mu haɗa kan mutane kuma a ba su cikakken yarda cewar wannan mutanen da gaske muke. Ai abin da muka yi nasara kenan a kai. In ka je Kano ko maƙiyi, in ka ce Rabi'u Kwankwaso ya ce, shi zai fara tambaya ka, shi ya faɗa? Mun ji wannan labarin da yawa kuma mun tabbatar da an yi haka. In an ce shi ya faɗa, sun yarda. Sannan muka ce za mu rufe kogin Jakara a cikin birni. Rufe kogi, ai kaga wani abu ne wanda yake a haka za ka ga kamar ma wannan irin magana ce, kogi a cikin birni za a mai da shi titi. Amma da muka je muka sanar a tun muna yi magana ta fita, ake cewa Kwankwaso ya ce za a, aka ce za, aka ce to za a yi. To wannan ake so a gwamnati, Mutane su yadda kai mai gaskiya ne. Kuma mutane da yawa sun ɗauki wannan harka ta siyasa a matsayin wani dirty game ne, kamar wani abu ne wanda yake mara kyau. Harkar siyasa ba abu ne mai kyau. Duk wanda ce ba shi da kyau, shi ne yake a zuciyarsa take, kuma ƙarshen ta wannan ka ba shi aiki zai mara kyau. Inda siyasa ba ta da kyau, da da yawa daga cikinmu nan da muka daɗe a cikinta, da yanzu abubuwan da ba haka suke ba. Saboda haka ka yi mai kyau ka ga mai kyau. Ko wanda ya ɗauki mutane mahaukata, kana cutar da jama'a, wai kana zaton kuma a soka wanda suke sai da kayayyakin jama'a suna ta sayarwa, wanda suke kwashe kuɗi a treasury suna ta kwashewa. Kullum muna faɗa, ba mu taɓa rancen naira ɗaya. Mun yi an gani. 1999 da muka je Kano, bashi ne sojoji sun ciyo. A lokacin nan ma ina gwamna elect, Allah ji rai Kwantagora ya ci bashi, za a yi wasu manya-manyan tarurruka a Kano na 'yan wasa. Wannan babu laifi. Da wanda ma suka ci kafin su, duk muka zo muka haɗa kafin shekara 4 na biya. Kuma ne aikin da bayan shekara 8 aka ɗora ta a sikeli, waɗanda suka ci bashin aka ɗora a sikeli. Ba ni da goyon bayan gwamnatin tarayya, babu gwamnatin jiha, babu da ta local government, duk wasu manya ba sa tare da mu. Muka zo kuma talaka da muke magana, mutum muka gane a nan magana take, muka bi su, suka zo kuma suka zaɓe mu, kuma aka ba mu zaɓen a wannan lokaci. Saboda haka harkar siyasar na harka ce mai lafiya. Mutane ne suke ta zuwa, in ka zo ka sa son zuciya, kuɗin mutum 1000, kuɗin mutum miliyan, ka sa wata banzan signature taka, ko kyan gani babu, ka kwashe kuɗin. Wannan shine babban abin takaici. Shikenan sai ka zo ka ce a'a, kuma shikenan kai kana san ba a sani ba. Maganin kada a ji, kada a yi. Amma in dai kai dama dole za a sani. Kuma ma ka ce wai abokan za ku haɗa kai da wanda kuke so, abokanka, ina abokan suke a siyasa?
Maganar da Ganduje yake cewa ka bar basussuka a Kano ba gaskiya ba?
Shi da nake gaya maka, ban sani ba ko shi ya faɗa kowa ya faɗa, amma na ƙalubalanci duk wani, ba faɗa za ka yi ba. In ka ce gwamnan Kano ya faɗa, ya fito da takarda ɗaya ta banki. Ni ma sai in ce maka sharri yanzu. In ne maka sharri a aikin gwamnati, sai a ce a kawo takarda. An taɓa cin bashi ba takarda? A yanzu dai gwamnatin ba a hannunmu take ba, ko a hannun masu faɗan take. Amma mu muna da takardar da muka biya bashin duka da muka gada a 1999. Muna da takardun da muka dawo bayan shekara 8, an ci bashi dalar Amurka miliyoyin ɗarurruka, muka zo muka biya su a shekara 4, muka bar Kano babu bashi ko ɗaya. Da yawa mutane sai suna baɗa jita-jita, sai su ɗauko bajet ɗinmu. Wani ma ya ɗauko bajet ɗina na biliyan 300, ya ce an ci bashi. Ai ba za ka yi bajet a ce ba ka yi bajet, kowa ba yana yin bajet. Shi kenan yanzu an yi bajet akan bajet sai a ce shi ne bashi. Ai bajet ba bashi ba ne. Bashi shi nake magana na cewar ka tafi banki, kamar yanzu inda suka ciwo, ka je bankin duniya, ka je bankin cikin gida, ka je banki da ko'ina, ka je ka ce kana neman wa jihar ka bashi. Ai su muke magana. Magana tafiyar da gwamnati ana nan ana tafiyarwa, kowa yana yin irin tasa. Amma abin da muke cewa shine ko mun samu gwamnatin tarayya, za mu je dai yanzu manmu da muke sayarwa shine hanya ta mafi ƙarfi ta samun kuɗi shiga a Najeriya. Daga gangan mai da muka bari miliyan 2 da dubu 200, yanzu ta koma ƙasa da miliyan 1. Ai su ne wannan masu sojojin da sauransu za su zare wa kowa ido. Kuma za mu ɗora su a kan layi kamar yadda muka yi a Kano. Ka je ɗan Karota, in dai ba yanzu wani abu ya sa sun canza ba, ka je ka gan su, wannan yaran da yawa daga cikinsu mu muka san inda muka samo su. Mun zo mun ɗora su a kan layi. Ka ɗauki cin hanci ka ba su, ba su karɓa a Kano. Muna gwamnati. Kuma ka zo kai duk abin da aka kowa ya ka za a ɗau mataki a kanka. Wannan sojojin muke son mu fito da su. Sojoji ɗan kishin ƙasa. Sojoji za ka ba su miliyoyi su ce ba sa so, aikin ƙasarsu suke so. Wannan in muka yi, arzikin Najeriya zai dawo, kuɗaɗen da ake ɗiba za a dawo, duk irin ƙasashen nan namu, jihohin nan namu da ake tonon gold, ake tonon abubuwa masu daraja, ƙarafa, shikenan a zo a gyara su. Mutanen da suke wannan guri a samu yadda za su gajiyar wannan. Wanda suka shiga ciki ba kyan gani, chemical yana kashe musu jiki da sauransu.
A kama musu injina, a ɗora su a kansu, arziki su samu, ƙasa ta samu, kowa ya amfana. Amma yanzu kowa rasawa yake, ba wani wanda yake amfana. Da yawa waɗansu guraren ma an ji an kore su daga inda suke, kuma duk magana ce ta kayan arzikin ƙasar Najeriya.
Madalla, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuna sauraron zauren muhawara ta 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da zai gudana shekara mai zuwa kai tsaye, inda muke gabatar maku daga unguwan Maitama da ke birnin tarayya Abuja, kuma kai tsaye gidajen rediyo da talabijin da suka hada da Caliphate Radio da talabijin na Sokoto, Gamji Radio da talabijin a Gusau, Trust TV, Rahama Talabijin da Radio Kano da kuma Abuja, Liberty Radio da ke Abuja, Kaduna, Kano, da Premier Radio Kano da Prestige Radio Amina da sauran gidajen rediyo mallakar ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin na arewacin Najeriya take gabatarwa. Kuma a wannan zaure za mu je gaba ta biyu. Kuma a wannan zaure inda ake gabatar da wannan muhawara akwai shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, Ahmed Tijjani Ramalan, wanda shine shugaban rukunan gidajen rediyo na Liberty Radio da Talabijin. Akwai gogaggen ɗan jarida wanda ya taɓa yin wato darakta janar na hukumar wayar da kai ta ƙasa, wato Malam Idi Faruk. Akwai shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Professor Ahmed Rufai Alkali, da dai sauran jama'a. To, za mu je gaba ta biyu ta wannan zauren muhawara, inda ba wai mu kaɗai za mu yi tambaya ba a nan gurin. Za mu fara, ina so in yi wani abu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana, inda a ba kowa dama. Muna so kowane rukuni na al'umma, mace, namiji, da waɗanda ake ganin su kamar suna fama da wata tawaya, zan da za su yi waɗannan tambayoyi ga Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sannan a dawo gare mu mu ci gaba da tambayoyin da muke da su har zuwa lokacin da za mu kammala wannan zauren muhawara a ƙarfe 10 idan Allah yarda. So ina ganin bari mu juya mu gani su wane ne suke da tambayoyi. Bari mu fara da hannuna na dama, wanda suke da tambayoyi, bari mu gani. Na'am, mata, bari mu fara da mata tukuna mu gani. Masha Allah. To akwai shugaban mata, ina ganin kamar tana so za ta tambaya na wannan jam'iyya ko? To wani ya zo kai mata abin magana da Allah. Sai ki faɗi sunanki kuma ki tashi saboda waɗanda suke nan su a ɗauko hotonki don kowa ya gani. Na'am.
Yadda muka fara ta, ƙarfinmu shine mata da matasa. Mata suna da matuƙar mahimmanci domin mun san aƙalla al'ummar Najeriya, rabin al'ummar Najeriya mata ne. Kuma siyasa harka ce ta alƙalma, wanda ya fi ka yawa shine ya ci zaɓe. Shi sa ba mu taɓa wasa da harkar mata ba a cikin tafiyarmu, musamman a wannan tsari namu na NNPP. Shi sa muka ware da yawa, ko ce dukkanin programs ɗinmu wanda muka yi nasara da su a Kano, mun shigar da su a cikin wannan kundi na kamfen namu, musamman haihuwa kyauta a asibiti. Mun ga nasara, mun ga ci gaba, kuma mun ga farin ciki a gurin mata da ya kasance haihuwa a jihar Kano kyauta a shekara 8 da muke. Kuma muna ganin Najeriya tana da arzikin da matanmu, musamman na talakawa wanda suke fama da wahala, mata da yawa suna mutuwa, jarirai da yawa suna mutuwa, wanda watakila waɗannan matasan da an tsaya an cece su, da sun zama waɗansu a wannan ƙasa, sun taimaki kansu, sun taimaki al'umma. Wannan mun yi farin ciki da wannan aiki, kuma yana cikin tsarin.
Ka ƙirƙiri tambaya.
Mun yi tsari wanda yake na tabbatar da Sana'o'i ga mata.
Kai replacing ta 11. Shi kuma ya sa ta 13 ya tambaya.
Mun ɗauki sassa daban-daban daban na rayuwa, wajen ɓangaren abinci daban-daban, wajen ɓangaren ɗinki, wajen ɓangaren sana'o'i daban-daban wanda muka ga ya dace, musamman kuma wanda mata suke a jihar Kano. Shi ne ma ya sa a jihar Kano a wancan lokaci muka rinka zaɓar mata 100 a kowane wata, muna ba su training, koyar da su wajen sana'a, sannan kuma ba su 10,000 10,000 na wancan lokaci. Wannan shine daidai da miliyan 1 a kowace local government 44 da muke da su a jihar Kano. Wannan mun yi wannan ne domin muna ganin muna da isassun kuɗi a jihar Kano wanda za mu kai kuɗi ƙasa kuma mu ba mata, saboda in ka taimaka wa mace ta sami abu a hannunta, to ka taimaki iyalin gabaki ɗaya. Da yawa da yawa maza sai su da samu ninkin ba ninkin wannan a rana, amma abin da za su je su yi da shi Allah kaɗai ya sani, amma wanka shekari ƙarshen ta babu kuɗin nan. Wannan shi sa muka ba da ƙarfi wajen mata domin alkawarinsu ma akan harkar siyasa. Shi sa a Kano ko zaɓen da ya wuce na shekara 2019, mata da yawa sun fito za su yi zaɓe. Gwamnati a lokacin sai ta zo ta ba su kuɗi, waɗansu su karɓa, wasu su ƙi karɓa, sai su ce da su to ai su karatun 'ya'yansu ne ya dame su, ko a'a haihuwa kyauta ne, kun yi shekara 4 ba ku a ba da haihuwa kyauta, a'a ba wannan ke ta dame mu. Duk wani abin da za su yi, kowace a jihar Kano mace akwai wani abin da muka yi wanda yake ba ta daɗi, kuma wanda ya sa duk yadda za ka yi da su, ko mai za ka ba su, ba su zai zaɓi waɗansu mutane ba. Inda muna nan mu za su zaɓa, domin sun san zaɓenmu kamar zaɓen kansu ne ko 'ya'yansu ko kuma al'umma ga baki ɗaya a jihar Kano. Wannan shi sa duk muka shigar da wannan tsari. Sannan muka shigo da a Kano muka shigo da harkar karatun yara mata. Muka sai manya-manyan motoci da suke yawo unguwa-unguwa suna ɗebo yara mata. Haka za a gansu an ciko su, an kai su nan, an ɗebe su daga wannan unguwa an kai su makaranta kaza. Shi sa muka buɗe manya-manyan makarantu na firamare da sakandare na mata zalla, domin ya kasance mata sun yi ilimi, domin shi ilimi shine babban abin da yake taimakawa al'umma, namiji ko mace, ya zamanto ya samu rayuwa mai kyau. Kuma dukkanin wannan tsare-tsare mun shigo da shi na ƙasa, yanda ike mata tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a. Musamman ma a ciki mun yi tsari domin an gaya mana cewar akwai yaro sama da miliyan 20 wanda baya zuwa makaranta, kuma mun sani mafiya yawa yawansu suna nan a arewa. Shi sa muka ware a cikin littafinmu za mu gina ba tare da ɓata lokaci ba aji 500,000, domin 500,000 su ne wanda muke ganin za su ɗauki yaro kimanin miliyan 20 ɗin nan domin a koya musu. Wannan Allah kaɗai ya san irin arziki da zai shiga ƙasa. Kuma dukkanin ayyukan nan za mu sa su ne kamar inda muka yi a Kano, ba za a tafi ana ɗebo wani ɗan kwangila daga wata hedikwatar gari kaza ko wani abu ba. Kowace local government a samu mutane waɗanda suke 'yan kwangila a gurin, su je su tsaya su yi aiki mai kyau domin kansu suke wa wannan aiki. Ko mun ga irin wannan ya yi tasiri a jihar Kano ƙwarai da gaske. Magana yaro, mu mun yi doka a Kano kuma tana nan, ban ji an ce an rushe ta ba. Wannan doka doka ce ta lalle kowa ya kai ɗansa makaranta, ko ba tare da yaudara ba. An tanadar masa aji, an tanadar masa kujera ko benci, an tanadar headmaster office da sauran kayan aiki, yadda yake a ƙarshe za a je a samu karatu nagartacce. In muka yi wannan a arewa, Allah kaɗai ya san malaman za a ɗauka. Duk wani wanda yake da NCE ko diploma ko wani karatu wanda yake zai iya koyarwa, duk wani wannan mutane lokaci ka ɗauki za mu kwashe su a zuba su a cikin azo, su ma su yi aiki da abin da suka koya, kuma su samu aikin yi wanda yake za su kula da kansu, kula da iyalinsu. Muna sa ran in Allah ya yarda, in muka samu dama, duk waɗansu abubuwa da kake gani a nan da yawanci rashin aiki ne, ba aikin yi. Shugabanni ba a damu ba, chairman bai damu da ko aiki ko kai aiki ba.
Gwamna bai damu ba, shugabanci na ƙasa gashi nan kowa harkarsa yake. Duk wannan shi muke son mu gyara, a samu tsari, ƙasa mai tsafta, mai kyau, kowa ya samu rayuwa mai kyau, a samu farin ciki da yalwata arziki.
Ina ganin ga wani
Tun daga firamare, makarantu da za mu buɗe, in an ce za mu gina aji 500,000, ai kin ga duka maza da mata ne. Kuma kullum muna ƙarfafa wa mata, wa iyaye maza da maza waɗanda suke da mata, da su ƙyale su su yi harkar ilimin nan, ina da matuƙar muhimmanci. Kuma aikin nan akwai ayyuka da yawa waɗanda mata wato suka ƙware a kansa, da sana'o'i wanda mata suka ƙware a kansa, kuma wanda da yawa mutane suke son su yi shi. Yanzu kamar harkar likitan nan, da yawa yanzu a cikin mutum sama da 3,000 da muka kai ƙasashen waje 14 a cikin shekara 4, ai kin ga akwai da muka tashi mata da maza 300 da muka ɗauka, a cikinsu 45 ne kawai maza. Duka ragowar ɗin nan mata ne, domin da nufin cewar in sun je sun yi likitancin sun dawo, su zo su a asibitocinmu na gwamnati su kula da mutane, musamman mata. Wannan tsari ne na musamman. Kuma yau shekara 3 kenan, ni ma saboda tabbatar da cewar mata sun samu dama, na buɗe makaranta a Kwankwaso, Nursing School, wanda ita ce ta fara a arewan nan, kuma dukkaninsu makarantar mata ce 100%. Kuma mu da muke a tsarin ma, kowace sai ta koyi, ko dai ta koyi Larabci ko kuma ta koyi Faransanci. Ana koya musu a makaranta, saboda tunanin ma nan gaba mu a gwamnati muna sa ran muka samu nasara za mu horar da mata da maza musamman akan harkar likitanci da harkar nas-nas da harkar midwifery da sauransu, wanda yake ba ma kasuwar gida muke tunani ba, muna tunanin mu fitar da su ƙasashen duniya yanda yake za su tafi kamar inda muka gani a gurare da yanzu a Najeriya mun kai yawan da in muka shigo da tsari, kuɗin da za mu samu kurum na ƙasar waje wanda ma'aikatanmu za su tafi su je su yi aiki a ƙasashen duniya su shigo da shi, Allah kaɗai san iyakarsa. Kuɗaɗen nan da yawa suna shigowa, amma mu da babu a cikin tsarin. Duk yawanci mafiya yawa kudu kuɗin nan suke zuwa wanda ake shigo da su. Shi sa a wannan tsarin mu a Kano muka ce mu fitar da yara kamar akalla wannan 3,000 da muka fitar da su, wanda yake son ya dawo ya dawo, wanda yake son ya kama aiki ya kama aiki a can, amma dai lallai ya kula da iyayensa, ya kula da al'adunmu da sauran abubuwa da muka yarda da su yayin da yake ko take can ɗin. Saboda haka aikin mata aiki ne mai matuƙar muhimmanci, kuma mu mun san muhimmancin mata. In Allah za mu ci gaba da yin aiki wanda yake za mu inganta rayuwarsu, domin inganta rayuwarsu inganta rayuwar al'umma ne gabaki ɗaya. Akwai karatu, na ɗauka magana karatu, mun yi magana karatu, duk inda mahaɗar da take hana 'ya'yan talakawa karatu, duk da tsare-tsarenmu na fansho da gratuity na soja. Ina jin kai baka ma san watakila da yawa lokacin da sojoji, tsofaffin sojojin Najeriya suke kwana a tituna Abuja ba. Kafin mu zo garin nan cika ya yi da 'yan fansho na soja. Amma tun daga wannan lokaci har yanzu tsarin da muka fito da shi, zai wahala ka ji ko ka zaga ka tarar da sojan Najeriya suna kwana a kan titi. Wannan muna gode wa Allah da muka samu wannan dama, kuma za mu daɗa inganta ta. A lokacinmu ba ma wanda suka yi ritaya ba, musamman wanda suke aikin, mu ne wanda muka zo duk wani sojan Najeriya wanda yake ofisa ba wanda ba mu ba mota ba a kuɗaɗe masu sauƙi, domin mu kwantar musu da hankali. Iyakacin muƙaminka, iyakacin girman motar da ka samu kenan. Wanda muka ba su a ciki wanda yake kuɗi mai sauƙi, kuma har yanzu ma ina da labari wa'annan kuɗin ake juyawa ake ba waɗansu har yanzu.
Amma a lokacin da mu muka fara shi, muka zuba wannan jari na taimakawa sojojin Najeriya domin su ji daɗi, su samu kwanciyar hankali. Ina minista, mu ne muka tashi tsohuwar NDA ta cikin Kaduna, muka gama wancan aiki na hanyar airport. Mu muka ɗauke su daga nan, muka je muka kai su, aka zuba musu kayan aiki, aka sa tsare-tsare wanda yake aka so mu fitar da zaratan sojoji waɗanda suke za su taimaka wa ƙasar nan. A lokacinmu ne muka yi abin da ake cewa defense policy. Mu ne muka fara shi. Duk da muke ake Najeriya, ake sojan Najeriya, babu wani policy wanda aka fito da shi, aka rubuta shi, aka ce ga yadda za a yi. Mu ne muka fara yin sa. Yanzu na da labari ana ci gaba da kamar constitution ana gyarawa. Saboda haka an yi abubuwa da yawa. Mu ne a lokacinmu muka fito da makarantu daban-daban, daga ciki har da makaranta ga Moshood Shitu ne wanda muka je muka buɗe musu a fara ta Navy da sauran gurare daban-daban wanda muka buɗe a Najeriya. A wannan lokaci ne muka hana a kawo kuɗi ma daga treasury, muka ce a daina kawo mana ministry, a rinka kawo mana mu gani a takarda, mu tabbatar da komai ya yi daidai, a maimakon a kawo account in defense sannan a ɗauka a kai wa service chiefs, a kai musu direct ba tare da an kawo mana ba, don kada 25 ga wata ta wuce ba a biya sojan Najeriya ba. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda aka yi su daban-daban waɗanda suka taimaka kuma aka samu zaman lafiya. A wannan lokaci sojojinmu, akwai lokacin da a Liberia da Sierra Leone, duk da an samu zaman lafiya, sai da shugabannin suka ce mu bar musu sojan Najeriya a can domin su kula da ita kanta ma gidan gwamnati. Kaga lokacin nan sojan Najeriya in aka ce gashi can ko guda ɗaya ne, na tabbata ba wanda zai kawo wani. To irin wannan muke son mu daɗa inganta tsarin sojan Najeriya da sauran jami'an tsaro. Kuma na so tabbatar muku da cewar idan kana gwamna kana da daraja, to fa daidai da mai share gidanka masu ya samu daraja. Haka duk wani mukamin shugaba a gida in yana da daraja, haka mai masa kowane irin aiki a ciki, za an ce wannan a gidan wane yake aiki, sai an kalle shi. Wannan muke son mu kawo, ya kasance an samu gwamnatin ƙasa mai daraja, an samu gwamnoni masu daraja, an samu 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha masu daraja, inda 'yan Najeriya za su gode wa Allah cewar sun zaɓi mutane masu daraja kuma sun zaɓi wanda za su kare mutuncinsu da dukiyarsu da jininsu.
To, madalla, Injiniya Dr. Rabiu. Ta ce hauhawan farashin kayayyaki ya kai kashi 21.8, kusan kashi 22 cikin 100 na hauhawan farashin kayayyaki. Sannan kuma Najeriya a yau ta shiga sahun sauran ƙasashe masu turin bashi, inda masana tattalin arziki suke ganin cewa tattalin arzikin Najeriya na dab da rushewa. A daidai lokacin da kuke shirye-shirye na neman shugabancin wannan ƙasa, shin a wannan hasashe da ake da waɗannan al'amura da ke faruwa na kare tattalin arziki, shin ta yaya idan ka samu shugabancin Najeriya za ka farfado da tattalin arzikin Najeriya?
To, Zubairu, da kake faɗa kallon ka kawai nake, tunda yanzu kai kana jira sai masu ƙididdiga sun faɗa. Ai ba sai sun faɗa ba, waye bai sani ba, waye bai ji a jika ba? Ai ba sai an zo an ce da kai wai ya kusan rushewa ba. A gurin wasu mafiya yawan 'yan Najeriya ai ya ma rushe. In an waye gari ba ka da abincin da zaka ci, wani na cewa da kai ya kusan rushewa, to ina ko magana kusan rushewa? A yanzu inda ake magana ce ta abin takaici, kuma wannan alƙalma duka su masu ƙididdigan nan duka ma'aikatan gwamnati ne, kuma ko ba su faɗa ba ma an san haka ne. Dole ne tattalin arzikin ƙasa ya zama inda yake. Na farko, abu biyu ne in kana gwamnati, ko a jiha ko a tarayya, kai har ba a ƙananan hukumomi, kai har akan kama mai gida.
Na farko, ya za ka shigo da kuɗin ko ka shigo da wannan resources? Na biyunsu kuma ya za ka yi managing ɗin fitarsu, ya kasance baka datse su al'umma can suna ta tsiyau tsiyau ba, ko kuma baka ƙyale su baka yi yadda za su shigo ba. Kamar yadda muke gani yanzu, abin da kake sayarwa mafiya yawa shine mai. A gangan mai da ake yi miliyan 2.200, an ce yanzu ba kaiwa miliyan. Ya za ka samu kuɗi? Ya za ka tattalin arzikin ka yi kyau? Kuma wannan bata tsaya haka ba. Wannan ɗin ma da aka samu a cikin manya-manya akwai mabukata wanda suke ganin a ciki ɗin ma sai an san yadda za a yi. Sannan wurin fitarwa, ko da ka je ka ciwo bashi, idan aka zo aka zube kuɗi, wanda duk harkar ta shafe shi burinsa shine ya ɗiba, ai kaga kana cikin matsala. Saboda haka duk maganar nan magana ce ta wannan abubuwa guda biyu: yadda za a sami isassun kuɗaɗe su shigo asusun gwamnati da kuma yadda za a kashe su tsakani da Allah saboda jin daɗi al'umma da suke ƙasa. To in dai aka samu ɗaya bai daidai ba ko kuma duk biyun suka lalace, to wannan masu ƙididdiga za su yi ta yin aiki. Wannan ni ba na shakka ko kaɗan cewar in gwamnatinmu ta zo, na farko za mu duba wannan ɓangare. Na farko, duk wata dama da muke da ita, duk wani mutum wanda yake ɗiban kayan gwamnati, za mu ba shi haƙuri ya haƙura. In bai haƙura ba, ko shakka babu hukunci zai hau kansa. Haka kuma wajen fitarwa, kamar yadda muka yi dama, abin da muka kenan a Kano, duk wani kuɗi da zai shigo sai mun tabbatar ya shigo. Haka duk kuɗin da zai fita sai mun zira ido mun tabbatar kowace naira da za ta tafi ba aljihun wani za ta tafi ba, za ta tafi gurin aikin da ya kamata a tafi a je a yi. Ai ba lokacin da muka yi gwamnati shekara 8, shekara 4 daban, shekara 4 daban, tsakanin su shekara 8, ai ba wasu kuɗi aka kawo daban ba, ba wani bishiya aka shuka ake ba da gungu. Wannan tsarin kuɗi ku shigo, in kun shigo fitan ku muna kallo. Kuma na son gaya maka, ma'aikatan Najeriya na gwamnati mutanen kirki ne, amma idan ka zo da wani tsari saɓanin haka za su baka goyon baya. In ka zo da niyyar sata, ma'aikacin gwamnati allo zai ɗauko da chalk ya rubuta maka yadda za ka sata. Amma idan ya san ba za ka ɗauka ba, zai baka ƙarfin gwiwa, zai gaya maka dalilai sun fi dubu na abin da kake shine daidai. Akwai na Kano, wani ya zo ya same ni yake cewa ma'aikata suna kuka amma za su yi dariya. Na ce me yasa? Ya ce na farko dai an saba da cuwa-cuwa, haramun da yawa daga cikinsu wanda ka gansu ɗin nan, ginin nan duk na haramun ne. Kuɗaɗe na zabgawa akan kwangila, ɗan kwangila ya zo sai ya biya kuɗi, na albashi ma za a biya ka sai an cira, in za a baka rance ka sai keke ko babur ko mota sai an waye, duk wata hanya da aka zo sai an ɗiba. Ice to duka hana. Ice to ni babban ma abin da nake gode wa Allah shine shekaru na sun ja. Wannan haramiya da ka dakatar da ita, muna sa rai in Allah ya mun je lahiran ma za mu samu gafara. Ai kaga ya zo ya ba da ƙarfin gwiwa, ya goyi baya. A lokacinmu ko kuɗin tafiya aka baka daga Kano zuwa Abuja ko zuwa wani guri, in tafiyar nan ba ta yi ba za ga an da kuɗi. Idan lokacin fansho ne ka bar gwamnati aka baka albashi wata ɗaya wata biyu, mafiya yawa sai sun rubuto mana official letter cewar ba ana biyan su sau biyu, domin suna tsoro suna kunya cewar kada gwamna ya samu labari hukunci ya hau kansu. Wannan magana hukunci tana da matuƙar muhimmanci. Duk inda ƙasar da babu hukunci, hukunci ba wai kawai in ka laifi a hukunta ka ba, a'a, in kai daidai ma a ce ka yi daidai, kuma inda wani abu da za a yi maka ko na kyauta ko wani abu a baka, a ƙara maka girma, a daraja ka, dan wani ma ya gani ya ce shi ma yana so, ko kuma kai dan ka ƙare. Duk waɗannan abubuwa su ne waɗanda suke muhimmai, waɗanda dole in aka kawo su ma'aikatan gwamnati za su zauna lafiya, kowa zai zauna lafiya, buƙatun kowa ba yawa ne da su. Wanda ma suka tara ɗin da yawa Suna nan, na tabbata suna da na sani, domin wannan Turawan da kake ji ake kai wa kuɗi sun fi kowa sanin kan tsiya. Da yawa in ka je ka jibga musu, don muna da zaune da waɗansu suna ba mu labarai, in ka jibga musu kuɗi, in za ka tafi hutu ko asibiti ko za ka sai mota ɗaya, sai su baka kuɗi. Amma da fara, saboda haka Abuja ma za ta shine aka fara lokacin muka ba da approval a council na aje a ages kamar yadda ake jiya a cikin yanzu. Duk waɗannan mun yi su ne domin mu inganta asara ta gwamnati. Mu ne a Kano muka fara, ko kuma shekara sama da 40 a cikin Kano lokacin wane ma 40, tun lokacin Turawa aka fara rubuta suna a lambobin gidaje a Kano. Tituna kaɗan ne suke da sunaye a Kano. Mu ne sai da muka tsaya duk cikin birnin Kano da kewaye, sai da muka sawa kowane titi suna, sai da muka sa kowane gida lamba. Saboda haka wata unguwar ma da ana zaune baka ma san nan titin da ya raba can gidan unguwa kaza ce, nan gidan unguwa kaza ba ne. Duk wannan mun yi mu fito da tsari na zamani yadda kina gani kamar masu motocin nan Uber da sauransu, da ka je ka sa za ka je titi kaza, Madina T Street, lamba kaza, VOA, cikin gato wannan da ka sa ci a ciki mota sai ka kai ka gudu. To duk wannan tsare-tsare ne da muka kawo su, kuma in dai ba za ka kawo wannan tsari ba akwai komai. Yanzu duk hanyoyin shiga Kano sai da muka tsara muka yi gate gate. Mun ba da kwangilar a kawo mana wa'annan gadgets waɗanda za a ɗaura, duk wanda ya zo zai wuce ta wannan guri, kamar inda kake sa jakarka a cikin airport, haka za a ga mai kake yi a ciki. Saboda lokacin harkar Boko Haram ta shigo da sauran matsaloli da sauransu. Duk waɗannan muka tsara, kuma muka zo muka kawo synergy, muka haɗa kan jami'an tsaro a ƙarƙashin brigade commander. Kowanne mutum ya zo, kowane ne, da CP da DG, director SSS da civil defense da waye, dukkanin suna ƙarƙashinsa, kuma sai Allah ya kama shi. Wannan ba zai zama darasi ba? Wannan ɗan adam ba zai duba ba ya ga zalunci babu kyau? Yanzu shi gwamnan da ya hana ni shekara 3 na bau da rabi na ban masa kanan, me ya samu a kanan banda bakin jini? A wata shirin da na je mu kada shi ba? Ai mun kada shi, kowa ya sani a Najeriya, ba sabon abu ba ne. Saboda haka duk abin da za ka yi a matsayinka na shugaba, kar ka kawo zalunci, ka nuna soyayya ga jama'a. Ko maƙiyinka ka bashi damarsa, hakkinsa ka bashi, wata rana sai ya zama masoyinka. Mu da muke harkar siyasa mun gani shekara da shekaru, wanda kake tare da su da ake wasa da dariya sai su tsallaka titi. Wa'anda da suka tsane ka, suke gaba da kai kamar su sare maka hannu ko kai, sai kaga sun dawo gurinka. Duk wannan darasi ne, ko ba na abu ne zai su dawowa ba, sun gane duk inda suka je din su ga adalci da ya kai wanda kaske ba. Su ne ba su gane ba, yanzu sun gane sun dawo. Kai kuma da yake mai adalci ne sai ka karɓe su. Shi kenan an ja layi. In suka shigo da wani abu sabo to sai a gina a kai, amma suka ci gaba da abubuwa na alheri, a sai mu gode wa Allah da ya ba mu rai, ya ba da lafiya. Ba za ka ce kowa sai ya yi tunani irin naka, kowa sai ya yi kaza. Saboda haka shugaba dole ya sami babban zuciya. Wannan shine yasa ake samun nasara, muke samun ci gaba.
Tambayan.
Bashin gata yanzu ya zama sai wanda ke da uwa a gindin murhu shine za a sha. Asali ma ba manoman ba ne suke samun wannan basussuka. Me kake da shi na canza wannan tsarin ya tabbatar da cewa wanda aka yi abu domin su ya kai a gare su?
Tsarin noma ina da matuƙar mahimmanci. Kusan dukkanin waɗanda muke suke goyon bayanmu, in ka duba za ka ga manoma ne, masu harkar noma da masu sana'o'i da suka shafi noma a ƙasar nan ta kai wajen 70 cikin 100 ko 7 cikin 10. Dole ne ɗan siyasa ya kula da wannan mutane. Shi ne ya sa muka shigo da tsare-tsare masu mahimmanci, kuma mun yi amfani da abubuwan da muka yi a Kano. A Kano mun duba mun ga manoma kashi-kashi. Waɗansu manoman mun zaɓe su, mun training ɗinsu, mun buɗe makarantu na noma, mun je mun koya musu noma na farko na shanu. Kuma kowanne wanda muka koya noman shanu ɗin nan, an bashi bashi mai sauƙi mara ruwa ko na kwabo. An tafi da shi kasuwa, ya sayo shanu guda biyu da garman shanu da waye, kuɗi nawa ne daidai wannan kuɗi, an yi rikodin, an bashi wannan shanu. Mutane dubbai wanda suka amfana a jihar Kano, har a ƙauyen mu ma akwai wanda ya zo ya gaya mu, Ya ce shi alhamdulillahi gonarsa ma ba a iya zuwa saboda mutane sun matsanta masa wajen tafi je musu aiki. Wannan abu ne wanda yake na alheri wanda aka taimaka mutane. Manyan manoma, mun sai traktoci masu yawa, kowanne an ba su training, an ba su tsari, an tafi an baza su, an ba su wanda suke domin su ci gaba da sauran da aiki. Mun buɗe abin da muke cewa KASCO, kamfani ne na gwamnati wanda duk wani abin da ka sani na noma, na feshi ne, na magungunan wane ne, na shi iri mai kyau, na duk abin da ka sani na manoma, sai da muka zo muka farfado da wannan guri, aka je aka kawo su da ƙasashen duniya, waɗanda kuma ake da su a nan aka yi, waɗanda kuma za a iya yi a ƙasa, muka ƙarfafa musu gwiwa suka yi, aka cika wannan guri da kayayyaki wanda duk abin da za ka nema, ko na gadin ne, ko na gona ne, ko na shuka itace ne, ko na kifi ne, ko na kaji ne, ko na dabbobi ne, ko menene, an je an zuba shi domin manomi a ƙarfafa masa gwiwa ya tafi je noma. Sannan sai da muka zo takin nan da kake ji da gani, muna da ward 484 a Kano. Abinda muke ba wa tirela guda a ward, kowace ward a bata tirela guda su raba a tsakaninsu a kuma kuɗi na rahusa. Gwamnati ta ɗauki nauyin kaso mafi yawa a cikin harkar taki. Sannan duk wani abin da ka sani, mu muka farfado da abin da ake cewa agric show, nunin kayan amfanin gona, wanda manoma za su kawo kayansu a yi abubuwa da a yi wasa, a yi dariya, a nuna iri mai kyau, manoma su haɗu da junansu su yi maganganun da ya kamata. Mu ne muka fito da tsare-tsare daban-daban makarantu. Mun yi babban makaranta ta koyar da kiwon kifi, mun fitar da 'ya'yan kifi, sai da ta kai muka ce duk wani mai kududdufi a Kano ya zo ya karɓi irin kifi kyauta. Aka ba shi irin kifi kyauta muka bayar. Sai da muka zo duk wani training na yara wanda aka zo aka, mu ne muka yi makaranta ta dabbobi tun daga kan zomaye zuwa shanu zuwa tumaki zuwa awaki. Mata kuma masu wanda suke maganar mata, mafiya yawa su suka amfana. Ba abin da ba tun daga kan zomaye har zuwa kan shanu kyauta, ba wai aka zo ka ki biya ko ki wani abu ba. Mu ne muka yi makaranta ta kiwon shuke-shuke, horticulture. Duk wani wanda yake sai da fulawoyi da aikace-aikacen fulawoyi a Kano, sai da muka ba su dama, muka je muka yi training ɗinsu, muka sama musu gurare, muka ba su kuɗaɗen jari kyauta su tafi su inganta lambunsu, domin muna da buƙatar su wanda za su je mutane su saya, aka ba su jari da sauransu. Mu ne muka yi makarantar kiwon kaji. Wannan makaranta da muka yi ta a kusa da Ɗanbatta, duk wata 3 muna ɗaukan mata 500, mata zalla da 'ya'yansu suna ƙanana, mu kai su a koyar da su harkar addini, a koyar da su harkar rayuwa, a koyar da su kiwon kaji. Ran da suka je wanka gari za a kawo musu kajin kiwo. Yayin da za su gama wa'annan kajin, matan su raba tsakaninsu, su ɗiba su tafi da su gidajensu.
Takara wanda ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin na jihohin Arewa ta shirya a karan farko, inda muka gudanar da wannan taro. Za mu buƙaci Ahmed Tijjani Ramalan, shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, cikin minti 1 ya yi jawabin godiya da kuma inda muka dosa akan irin wannan muhawara da aka fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. With your company, Your Excellency, I would like to speak in English. Yeah. In the name of God, the most beneficent and the most merciful, I would like to seize this opportunity on behalf of the Northern Broadcast Media Owners Association to express our sincere gratitude and appreciation to His Excellency for finding time. This media chat actually was arranged just about 48 hours ago. When we came to meet His Excellency, he quickly looked at his schedule and accommodated us. Your Excellency, we have a lot of problems in the northern media. We hope and pray when you are the President of the Federal Republic of Nigeria, you will come to ensure that the northern media are And indeed Nigerian media excel. I would like to thank our chairman and members of the executive committee of the Northern Media, our distinguished panel of interviewers here, distinguished members of Kwankwasiyya, our elders, and of course, the press men that have covered this event. Thank you very much and God bless. Assalamu alaikum.
To madalla Ahmed Tijjani Malam, muna godiya ga dukkan gidajen rediyo waɗanda suka ɗauka kai tsaye, musamman Caliphate Radio and Television da ke Sokoto, Gamji Radio da Television da ke Gusau, Rahama TV, Trust TV, Liberty TV a Radio, Prestige Radio Minna, Premier Radio Kano da sauran gidajen rediyo da suka ɗauki wannan. A madadin dukkan waɗannan 'yan ƙungiya da kuma ni kaina da na jagoranci masu tambayoyi, Zubair Abdurrab Idris, Madina Dauda da Shafi'u Suleiman da Hassan El Faruk, muke cewa za mu kawo maku wannan muhawara da wani ɗan takara nan ba da jimawa ba. Mun gode ƙwarai, Allah tashe mu lafiya. Ina ganin ranka sai dai mu gaji.